Sunana Abba Hamza Ayagi.
To Abba Hamza, ga shi labarin da muke samu ku ne kuka je kuka karɓo waɗannan mutane.
Eh, gaskiya ne, da ni da Muktar Sani Dala. Duk wani wanda ya magana akan zuwa karɓo su ne ba ni da shi ba, to kowaye labari kawai yake.
To akwai bayanin da yake fitowa cewar sai da kuka haɗa kuɗi kafin nan kuka karɓo waɗannan mutane. Menene gaskiyar labarin?
Gaskiya ne, sai da muka haɗa kuɗi naira miliyan 25 da ni da Muktar Sani muka haɗa kan ƴan uwan waɗanda aka kama gabaki ɗaya. Ni akwai wana uwan mu ɗaya uban mu ɗaya da shi. Sai da muka haɗa su mutum 18. Muka ce musu ga halin da ake ciki. Mun yi mun yi, ƙarshe ma idan muka taya sai su rufe su da duka. Miliyan 25 za mu raba ta gida 18. Ya kama duk mutum ɗaya naira 1,388,000 da wasu abubuwa. Suka ce to duk mutum abin da ya kama, saboda za mu biya kuɗin mota duk 1,400,000. A ciki ba zai fi mutum shida ko bakwai wanda za su iya biya ba, amma shauran ba za su iya ba. Kuma kai in ka san su ka kalle su ka san eh ba za su iya ba. Kuma da aka jaraba eh ba su iya ba gaskiya. To aka ce duk su kawo abin da suke da shi. Muka auna, muka buga, muka haɗa, muka buga, kuɗin nan babu. To sai muka ga me ya kamata mu yi shawara kawai a shiga duniya neman taimako. Muka fito muka shiga kasuwar Kantin Kwari. Mu 'yan kasuwar Kantin Kwari, mai naira 10, mai naira 500, mai 1,000, mai 2,000, mai 5,000, mai 10,000. Haka muka zagaya muka yi ta yawo tun safe har yamma. Amma ga baki ɗaya abin da muka haɗa naira 1,400,000 da wani abu. Muka zo kowa ya kawo abin da ya rubuta zai iya za a samu a ƙasa. Tunda wani zuwa ya ba da jingina gidansa. Wasu ƴan uwan nasu sun zo abin da suke faɗa kenan. Wani ɗagawa aka yi aka siyar. Ko wanda ma ake ba mu labari ya ce gonarsa aka ɗaga aka ce ko nawa ne a kawo, kuma aka samu wanda ya siya a garin. Ya tsaya ta yin da yake su kawo, aka zo aka kawo. Da baki ɗaya abu ya gaka, abin da ya rage abin da suka haɗa a wannan lokacin miliyan 15 da wani abu. Ana tayawa miliyan 15, suka ce in aka sake musu tayi akan yadda suka faɗa to za mu jawo ƴan uwan problem, za mu jawo musu matsala. To ana wannan lokacin aka haɗa, muka haɗa, muka dai sake turzawa, muka bincika wanda duk suka kawo wani abun ana ta je su lalubo kuɗi ya can miliyan 18 nan muka kakare, muka rasa yadda za mu yi. Ɗaya a cikin mutanen da suke a ɗauran wanda barayin suka sace yau akwai kusan mutum huɗu ko biyar wanda da su duk muke ta wannan zagaye zagayen wannan neman taimakon. Akwai wanda suke da abokanai, wasu daga cikin matasan masu kuɗin kasuwar Kantin Kwari su suka samu dama, sai suka yi musu magana suka ce to amma dakata da wannan neman taimakon, nawa ne a ƙasa? Ya kama miliyan 18 da wani abu. To suka fara wani ɗan ƙwarya-ƙwarya taimako a tsakaninsu, wane ya kawo, wane kaza zai bayar, wane ya kawo, wane kaza zai bayar. To a haka Allah ya taimaka kuɗin nan suka kai naira miliyan 25 da nake gaya miki.
To lokacin da kuke haɗa wannan kuɗi ba ku tuntuɓi shugabancin ƙungiyar kasuwar Kantin Kwarin ba?
Kasuwar Kantin Kwari an rubuta takarda an kaya wa MD.
Shi wane ne MD kenan?
MD kamar shugaban kasuwar. Sannan ya yi waya ya ce a rubuta masa sunayen waɗanda aka kama ɗin. An rubuta an kai masa. Me suke tattauna, me suke tattauna Allahu ya alam, babu wani sakamako har yanzu. Mun rubuta takarda zuwa ofishin kwamishinan kasuwanci jihar Kano. An rubuta takarda an tabbatar ta je ofis ɗin, ya yi magana ya ce zai je shi ma zai tura takardar gaba. Magana ita ma shiru, har yanzu babu wani taimako.
Kana nufin kenan babu wani taimako da kuka samu daga ɓangaren gwamnatin Kano?
Ya daga ɓangaren gwamnatin Kano duk wanda ya ce ya ba da wani abu na taimako to ya tuntuɓi wanda ya bawa ya kawo mana, duk wanda za su karɓi wannan taimakon da ake yi bayan mu biyu ne.
To amma labarin da muke samu shine gwamnatin Kano ita ta yi ruwa ta yi tsaki wajen karɓo waɗannan mutane. Menene gaskiyar labarin?
Wannan magana ce kawai ta ƙanzon kurege, duk wanda yake wannan faɗan magana ƙarya yake, ya yi haƙuri dan na ce ƙarya yake, dan mu muka karɓo su da ni da Muktar Sani mu birak mu muka je muka karɓo su.
To bayan kun tattara wannan kuɗi kun cimma matsaya da su masu garkuwar.
Na'am.
Ya aka yi kuka isa har inda su waɗannan mutane suke?
Da muka haɗa abinda muka bayan kuɗi muna ganin sun taho gargara haɗuwa lokacin da wayannan da nake gaya miki suka shirya wannan ƙwarya-ƙwarya taimakon. Sai muka ce idan mun haɗa kuɗin nan za mu zama ɓangare a kasuwar, tunda kasuwar daga ɓangaren akwai wayanda muke neman taimakon nan da su, daga ɓangaren su muka ce za ku ba mu mutum biyu, mu ma ni da Muktar Sani za mu ma mu biyu, to za mu haɗu mu huɗu za mu tafi. Bayan ana haɗa wannan kuɗin kowa muna neman sa muna rasa, sai zamanto daga ni sai Muktar Sani Dala muna yin muna ana wannan. To sai muka ce to fa abin da za a yi tunda ba za mu fasa ba, duk duniya ba wanda ya san lokacin da muka tsayar za mu tafi daga ni sai Muktar Sani. Ina samun sa nace to mun tariya za a ciki yanzu yau ɗin nan yanzu ana tunda an gama haɗa kuɗin mun aranjin ɗinsu mun zuba a buhu Mun shirya su, mun dinke buhu, mun yi komai. Yace to yanzu nan mota za ta zo. Tuni shi ya yi waya, akwai a tafiye-tafiyen da muke akwai ɓangaren wanda suke hawa homa, ya sa a kawo homa. Homa tana zuwa muka shirya yanda za mu yi, muka fitar da kuɗi daga nan, daga wannan muka san dabarun da za mu yi yanda ba wanda zai san ma me muka fitar da shi. Muka saka kuɗin a homa. Ƙarfe 8 na dare da rabi muka fara tafiya daga jihar Kano. Ba mu tsaya ba sai ƙarfe 5:30 a Lakwaja. Bayan mun yi sallah asuba, gari ya yi haske, wajen ƙarfe 6:30 dai zuwa 7 sai muka kira su a waya. Sai kira su a
Wato dai kana nufin dama kuna tattaunawa da su ta waya.
Eh, muna tattauna da su ta waya. Ba mu tobo ma sai da muka gaya musu, muka ce to wannan 25 ɗin ta suka ce to shi kenan, kowane lokaci za mu iya tahowa. Bayan mun kira wasu mun ce to muna Lakwaja, suka ce to mu hawo mota mu same mu taho Total na Okene, akwai gidan mai Total a Okene, mu zo nan.
Na'am.
Muka zo nan, bayan mun zo nan muka yi fakin, muka tsaya, muka kira wasu waya a kashe da kai, muka samu dai waya aka buɗe ta ta shiga. Bayan ta shiga suka ce mana mun tabbata tsarin da suka gaya mana mu na farko mu biyu. Saboda kuɗin, eh, sun ba mu tsari kamar haka.
Wane tsari suka gaya muku? Na'am.
Sun ce kan mu wuce mu biyu, za mu fitar sani da shi suka gaya wa, suka ce shi shi kaɗai. Yace to ai kuɗi ne masu yawa, ba su iya ɗaukuwa ni kaɗai ba. Yace mu biyu za mu taho da ni da ƙanina, tunda kaman ƙani yake a wajena, tunda abokin wana ne.
Mm.
Suka ce to kar ku wuce ku biyu, in kuka wuce ku biyu za mu buɗe muku wuta muka gan kuma gaya musu muka ce to eh, mu kamar yadda kuka faɗa haka ne, amma akwai direban da ya ɗauko mu wanda motar sa ce ta haya ce muka taho. Sai suka ce to ba damuwa. Muna daga nan sai suka kira mu a waya suka ce to mu taho mu tafi hanyar Auci, za mu ga sabis guda biyu, to mu tsaya a wajen mu kira su.
Su mutanen da kuke wato tattaunawa da su a waya, Hausawa ne ko kuwa wasu yare ne na daban?
Na'am. Fulani ne amma Hausa suke yi sosai, tunda yanzu ne a bayani na muka je za su ga gargarar da zan gaya miki har ganin su da na yi da ido na.
Mm. Ba su rufe fuska ba?
Face mask kawai suka sa da hular sanyi da kakin sojoji a jikinsu, kuma kakin sojojin bai musu yawa ba, bai musu kaɗan ba. Shi wanda ya fito cif da cif a jikinsa da takalmin sa but. Bayan sun ce muka zo nan muka tsaya muka kira su, sai suka ce to akwai hanya ta yi gabas mu gangara mu shigo jeji. Muka shiga jeji riki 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 riki, muna cikin tafiya sai suka kira muka ce to ya suka ga motar ba a ganin abin da ake, ko ma'aikata muka ɗebo ne ma. Muka ce musu a'a. Sai Muktar ya ce mu buɗe gilas ɗin nan. Yake da an kira shi a waya sai sa hankali, ni kuma ina kusa da shi sai ya rinka jin yanda ake, saboda wani abun zai ce to yana son ya ji, ni ma na ji, shi ma ya ji wani abun, sai mu tattauna kafin su ƙara sake bugo waya, saboda suna experience din su, mu muna yin namu. Sai muka bubbuɗe, sai suka ce to mu tsaya, sai muka tsaya, sai suka ce mu fito gaba ɗaya, suka fito gaba ki ɗaya.
Ko nawa?
Suka mu uku, da ni da Muktar Sani da direba. Bayan fito suka ce mu yi kudu ne ko arewa ne, har ma Muktar yake cewa to ni a nan jejin ban gane ina ne kudu ina ne arewa ina ne. Suka ce dama ko hagu, suka ci hagu, suka hagu. To ni da nake a baya, a gaba da direba ne da Muktar Sani, juyawa da ni ina kallo ta baya tunda motar tana da tintin, na ga fitowar ta daga daji. Bayan sun yi wannan suka ce to mu fito da kuɗin, ina kuɗin? Suka ce suna cikin mota, su ce a fito da suka zo muka taka muka murgino da kuɗin nan waje. Bayan mun murgino da su muka yo kama kama muka tsallako da su je, sai ya ce to mu juya ni cikin daji, kama ni cikin daji. Muka kama riki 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 riki, dan aka ce a ɗora mutum ɗaya, aka kama aka ɗora min aka, ya ce to me miya me ciki. Muka tafi, sai yake ba ni san sanya, ba ni san sanya, mu tafi mu tafi mu tafi.
Wato dai ku kuka riƙe kuɗin kake nufi da kanku har kuka je inda suka baku umarnin ku ajiye?
Muka Eh, da kanmu, eh, muna tafiya ana wannan kawai sai wani abu dai ko in kiya ce irin tasu kamar dai kiran dabbobi kawai a gaba ga wani bafulatanin nan ya bullo, shi ma yana bullowa sai yake cewa ku karɓe su mana, ku karɓe su mana, ba ni son sakar, ba ni son sakarci, ku karɓe su. Na kama suna ce na bafulatanin nan ya to na kama na miƙa masa, ya ce mana to ku je ku fita daga cikin dajin nan. To akwai abubuwa da suka samu guda biyu, sun ce a sai musu kati na 20,000, MN na 5,000, Glo na 5,000, Zen na 5,000, Etisalat na 5,000, na 20,000 kenan.
Mm.
Yace masu
Wato suna nufin idan kun koma za ku tura musu katin ne ko kuwa a take suke son ku ba su katin?
A tun lokacin da muka gama daidaita ciniki suka faɗa, eh, sun ce ga musu wannan katin yana cikin buhun kuɗin a ɗaure a bakan leda. Sannan akwai mutum biyu inyamurai da su ma lokacin da aka yi kaman nan mutum 20 ne.
Mm.
To amma shi ya wannan yayan nawa wanda nake ga musu kusan shine dama shugaban tafiya. Sai muke ce masa to muka fara magana tunda shi miliyan 30 suka ci, muka fara magana a kansa sai yake cewa idan kuka fito da ni to a mutanen nan da nake tare da su a matsayina na wanda ake gani ni ne jagoran tafiya, yake wallahi wani zai iya haɗiyar zuciya ya mutu dan gani yake ba zai fito ba, saboda mu kaɗai muka san irin inda suka shigar da mu.
Mm.
Sai muka yi dabara da ni da Musa Sani muka ce ai magana a kansu gabaki ɗaya nawa za a bayar. Shine muka sai har muka zai matsiya tun ana miliyan 150 aka zo miliyan 25 ɗin nan a nan komai.
Wato dai kana nufin ba duka ba iya 'yan kasuwar Kwari ɗin da aka sace kuka kuɓutar ba kenan.
Eh, akwai mutum biyu inyamurai har sun daidaita tun muna Kano kafin mu tafi, suka ba su lambar Muktar Sani, suka kirawo waya suka ce ba mu wannan kuɗin nasu da suka daidaita da su za mu to musu da shi.
Na'am.
Suka zo suka ba mu kuɗin a ɗora bakan leda, muka kwance muka ƙirga muka saka a ciki, shi ma muka tafi. To a lokacin muke musu Bayani cewa akwai kuɗin waɗannan inyamuran guda biyu kuma yana
Su kuɗin inyamuran guda biyu nawa ne?
600,000 ne.
Na'am.
Saboda sun kai gargara ƙarshe ma da harbi su zaka yanda shi yayana yanzu da ya zo muke magana cewa wallahi ya sa bindiga a kanta yana ba ta da amfani harbi ta biyu. Allah ya taimaka.
Mata ne ko kuwa mace ce da namiji?
Mata ne, 'yan mata ne guda biyu. Mu kuma a cikin namu akwai muwa mata guda biyu, Hausawa guda biyu. Eh, rago guda 16 din maza ne.
Kana nufin mutum 18 kuka karɓo Hausawa kenan?
Mutum 18, na'am, da mata biyu inyamurai 20 kenan.
To a rahotannin da muke samu kusan mutum sama da 20 na kasuwar Kwari aka sace.
To gaskiya ni dai ban san wasu ba bayan wa'annan. Iyaka wa'annan na sani tun daga lokacin da aka sace su, wayar su akwai wayanda suka bar waya a ciki har da wayar wana. Wanda ya ɗauki wayar muka haɗu da shi a garin Aba, ce ciyaman ya ce ka kira wannan wayar. Da na kirawo, ina kirawowa da kansa na ya ce musu ranka ya daɗe gashi. Suka kira na ce ɗan uwanka ne, na ce eh, to za ka kawo mana miliyan 30 ka karɓe shi.
To idan na fahimce ka kenan 'yan kasuwar Kwari mutum 16 kuka karɓa.
Eh, mutum 16. Iyaka 'yan kasuwar jihar Kano. Ai tafiyar tamu wato haɗa haɗa ce. Akwai mutum 10 zalla 'yan jihar Kano. Akwai mutum huɗu a Zaria. Akwai mutum biyu a Gusau yawa. Irin cikin da tafiya akwai mutum biyu a Kaduna.
To yanzu duka a jimlace 'yan kasuwar Kwari nawa ne waɗanda su masu garkuwar kuka karɓo a hannunsu?
Mutum 10 ne.
Mutum 10. To su kuma waɗancan mata biyun da kuka ce kun karɓa Hausawa daga ina suka fito?
Akwai ɗaya a Zaria.
Na'am.
Akwai ɗaya a Gusau.
Su harkar kasuwanci ce suka ɗauki hanyar zuwa wa?
Eh, da hanyar kasuwanci ce, mun san su, sun san mu.
To su kuma waɗancan inyamurai guda biyu daga ina suka taso?
Eh to wallahi mun san daga inda suke ba, tunda lokacin da abin zai faru akwai motoci da yawa. Dan su ita wannan motar da muke ciki ma abin da ya hana shi ya motsa kenan. Bayan sa wani ya ɗebo shanu sai ya zo ya dojin da shi a baya. Gabansa kuma wani har ya tafi ya dawo da ribas ya rufe shi. To suna shigowa ta daji a yanda suke faɗa. Kin gane su wa'anda aka riƙe din a yanda suke faɗa. Yana shigowa ta daji kawai su wuta suka ji an buɗe. Saboda abin da yasa nake ce miki abin da suke faɗa wayannan bana nan. A nan ku duk abin da nake gaya miki na magana haɗa kuɗi da ni aka yi, da ni aka tsara, da ni aka ji aka karɓo su.
Tun da kuka je kai musu wannan kuɗi, ba su nuna muku inda ƴan uwanku suke ba ko?
A ba su ba mu ba. Muna ba su wannan kuɗin suka ce mu fita to mu bar nan area, za su kirawo mu a waya. Wajen awa 2 ba kirawo ba sai da muka tsagoma muka fara tunanin to ko ba za su ba mu su ba.
Wato dai kayan kana nufin kun sai da kuka jira kenan.
Eh, sai da muka jira suka kira waya suka ce to sun ƙirga kuɗi ya cika cif, yanzu za su je wajen inda yan uwanmu suke za su yi handin over da su, sannan wannan wayar da muke waya za su ba wa ɗaya daga shi wannan yayan nawa kenan.
To kamar da wanne lokaci suka ba ku su waɗannan mutane?
Muka haɗu da su?
Eh.
A lokacin da suka ce sun yi handin over da su zai kai kusan ƙarfe 2 na rana da ɗan kaɗan.
Ranar yaushe kenan?
Amma Ranar ran Juma'a, ran Asabar kenan.
Mutum nawa suka kawo muku?
Mutum su adadin waɗanda suka faɗa ba su rage ko ɗaya ba, tun 20. Daga lokacin da suka ce sun ga sunan sun taho, akalla sai da kafin su fito daga cikin dajin sun ɗibi kusan tafiya awa 3 ko awa 2 da wani abu suna tafiya a ƙafa. Shi shugaban namu idan muka waya da shi, ya ba ku fito bayan ce wallahi wa matan ga su wasu mun yi tafiya mun yi tafiya ga sun fara suma. Su mazan kuma kowa ba zai iya ma ɗaukan su ba. Dan kusan kamar shi za a ce ma suka bari da aikin. Idan suka yi kowa in ya fara taimakawa a riƙe wannan a ɗan taho da ita ta faɗi, a ɗauko wannan ma a taho da ita ta faɗi, wani sai ya gaji kawai yau gaba. To haka ga nan ɗaya biyu uku mutum uku mutum huɗu haka suka rinka mutuwa. Kowa ya fito ce mu ce haka yake nuna bakinsa yana ruwa ruwa, abinda da yake nufi kenan, amma ya kasa magana. To dama da ruwa mun yi bikin ɗinsa a mota muka ce duk su sha amma kaɗan kaɗan su ɗauka, wani ya sha ruwan ya zuba a kansa, tunda abinci ma a yanda suke faɗa kwaki ne danki uku za a baka a rana, sai ruwa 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 rabin roban lemu.
To a bisa abin da kuka fahimta, shin su masu garkuwar ne suka sako suka rako su hanya ko kuwa kawai sakin su suka yi su taho haka nan?
Eh, kin ga wannan bayani ne wanda su za su yi, amma a yanda suke gaya mana daga suka fito da su daga wata ƴar doguwar hanya suka nuna musu wata hanya suka ce ga ta nan ita su tare, to daga nan suka rabu da su suka ce su buna za su haɗu da mu. To daga nan suka rabu da su, kuma shi ma daga nan suka yi handin over da shi. Dan lokacin da suka yi handin over ma na kirawo wayar, ina kirawowa sai na ji shi dai barawan shi ba fulatinin ya daga yana ku yi haƙuri tunda mun ce muku za mu ba ku su, za mu ba ku su. Sai kuma ga wata mota da yake muna bakin titi jiniya ta zo wucewa, sai ji ƙarar jiniya sai ya ce to ko ma'aikata kuka ɗebo ne? Sai na ce a'a, ai ka san a bakin titi muke ranka ya daɗe, to shi yasa jiniya ce ta zo wucewa shi ne ta ji ƙararta. Sai to ku jira ni.
Wanne lokaci suka same ku?
Sai to gaskiya 5 da wani abu za na yamma, tunda rana tana ƙoƙarin faɗuwa sannan muka baro wajen.
To wannan motar da kuka tafi da ita kun nemi wasu motoci ne ko kuwa da ita kuka yi amfani kaɗai kuka turmusa
A haka kin san ita Homa tana da seat guda huɗu sai gaba mutum biyu. To baya abin da muka zuba a kowane seat mutum biyar biyar.
Haka muka zuba muka taho. Dan sit ɗin ƙarshe wanda daga shi sai na gaba, ni ina wannan ma shi yayana da suka fito sai zamanto da shi da Muktar Sani Dala da wato da shi yayan nawa suna gidan gaba. Mu kuma a nan gaba muka zauna mu shida, wanda sit ɗin tsakiya kenan wanda daga shi sai gidan gaba muka zauna mu shida. Haka muka taho mu 23 kenan har direba. Kuma ina son yi
Kawo yanzu shugabancin kasuwar Kantin Kwari ba su tuntuɓe ku ba, ku da kuka yi kundin bala kuka je kuka karɓo su waɗannan mutane?
Har yanzu ba wanda ya ce mana kala, amma ban sani ba ko shi Muktar Sani sun kirawo shi, amma mun rubuta takarda mun kai musu, sun ce a ba su list ɗin wanda aka kama.
Na'am.
Mun rubuta mun kai musu, shi ma shiru har yanzu ba wanda ya ce wani abu, magana kamar magana wasa. To amma ba mu san shirye-shiryen su ba. To shine muke roƙon, ni zan yi amfani da wannan dama a roƙi duk wani wato mai riƙe da madafan iko, wato wani shugabanci da ya dubi waɗannan bayan Allah ya taimaka musu. Wallahi azim wannan abin da ake gaya mana ne zan gaya musu. Akwai wanda gonarsa aka siya, akwai wanda gida aka siya, akwai wanda shagonsa aka zo aka yi shagon gwanjan kayan shagon aka haɗa aka ce a ce a san amma abin da aka samu a kai musu kuɗi. Gashi nan dai kowa wani akwai wanda gidansa aka ɗauka aka kai aka karɓo jingina, aka jingina da gidan aka karɓo kuɗi aka kawo. Gwamnati ta duba gare su ta taimaka musu, tunda wani duka ya sha ya tafi da kuɗi an karɓe, sannan kuma an zo an haɗa wannan kuɗin an bayan. Sai ina son amfani da wannan dama in godiya ga wayannan bayan Allah da suka kawo wannan taimako 'yan kasuwar jihar Kano. Muna godiya da su, mune musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Sun yaye mana wato wani bakin ciki daga cikin bakin cikin duniya. Sun kawo ɗauki, sun yi taimako, sun nuna 'yan uwantaka, sun yi haɗin kai. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya buƙatar.